To duk wanda baya kan tafiyar Kwankwasiya, kowace tafiya yake, in dai a siyasa ce, to ni na ce ba akan gaskiya yake ba, akan daidai yake ba. Kuma yana da kyau ya tsaya ya karatun ta natsu tun kan lokaci ta ya ƙure mishi a siyasa. A siyasance, in dai kana so ka dace, ka tsira, kai kyakkyawan ƙarshe, to ka dawo tafiyar Kwankwasiya in ba a ciki kake ba. In kuma a ciki kake, to ka zauna ka riƙe gaskiya da amana.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
Assalamu alaikum, sunana Mubarak Muhammad, wanda aka fi sani da Mubarak Unique Pikin a kafar sada zumunta. Da farko zan fara gode wa Allah tunda shi ne ba mu wannan nasara, sannan kuma in gode wa jama'ar Kano baki ɗaya, kowa da kowa, daga waɗanda suka ba da gudunmawa don ganin cewa an lashe wannan zaɓe da kuma waɗanda ma ba su ba da gudunmawa ba, kowa da kowa mu ne musu godiya. Thank you very much. Mune wa wannan gwamnatin fatan alkhairi, kuma dama mune mata kyakkyawan zato. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya saka ma muka tsaya muka ba da gudunmawa daidai irin wadda za mu bayar don ganin cewa ta samu nasara. Kuma ba sai ma mun faɗa ba, su kansu al'ummar da suka haƙiƙice, suka tsaya, suka ma ba da gudunmawa fiye da wadda mu muka bayar, wannan kaɗai zai nuna wa mutane ko zai nuna mana cewa wannan gwamnatin an mata kyakkyawan zato. Babu wani abu da za mu ce sai dai mu mata fatan alkhairi. Allah ya sa kuma idan an zo an fara wannan gwamnati sabuwa mai zuwa ya zama alkhairi ga kowa da kowa. To ka san kowace nasara akwai irin ƙalubalenta, akwai irin ƙalubalen da take zuwa da shi. Wani za ga mai sauƙi ne, wani kuma ba mai sauƙi ba ne ba. Amma mu duk wani ƙalubalen da muka fuskanta a cikin wannan tafiya, tun daga lokacin da aka fara movement ɗin har zuwa lokacin da ake ganin cewa an samu nasara, mu muna ɗaukan shi ne a matsayin kamar jarabawa, kuma alhamdulillah za mu ce mun cinye wannan jarabawa. Iya abin da zan ce kenan game da shi wannan ƙalubale. A ɓangaren kuma ayyuka ko wani abu, ai ba a fara gwamnati ba. Ko magana da zaka ji an ce shi His Excellency ya fito ya yi magana ce ta shawarwari da yake bayarwa, wanda shawara kai ma za ka iya bayarwa, ni ma zan iya bayarwa, kowa zai iya bayarwa. As far as kai indigene ko ce citizen na cikin Kano, za ka iya ba da shawara akan wani abu da ya jibanci ko kuma yake da alaƙa da Kano. So iya abin da ake da shi kenan yanzu, sai wasu shirye-shirye wanda kuma lokaci bai ba da za a fara gudanar da su. A kwana 100 na farko, abin da muke tunani ko kuma mu ce mu abin da muke so mu ga ya fara gudana shine a fara abin da zai amfanar da al'ummar Kano baki ɗaya, ba wasu tsirarin mutane ba, ko kuma a kautar da kaman attention ɗinmu zuwa wani waje. Ya kasance cewa a cikin wannan kwana 100n an zo an fara aikin da kowa da kowa zai ji daɗi. Misali, abin da ya danganci lafiya ne, abin da ya danganci karatu ne, ko wasu abubuwa makamantan haka. To shine abin da mu muke sa rai insha Allahu za a fara yi a gaɓar farko domin amfano na al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
To kawo yanzu daga yaushe kuka fara wannan tafiya ta wannan Kwankwasiya?
To wannan tafiya ta Kwankwasiya mu mun fara yin ta ma ba mu san rana ba. Sabida kasancewar muna da aƙida irin ta tafiyar, duk da wasu suna ganin cewa kamar sai ka sa jar hula sannan ka zama ɗan Kwankwasiya, ba haka ba ne ba. Ko wannan kawai wani symbol ne, amma ba shi ke wai symbolizing ɗin cewa kai ɗan Kwankwasiya ba ne ko ba ɗan Kwankwasiya ba ne. Wani ma yana can yana sa ta amma bai ma san ma bai ma taɓa jin kalmar ba. So aƙida da aikinka da kuma manufarka ita ce take tabbatar da kai ɗan Kwankwasiya ne ko kai ba ɗan Kwankwasiya ba ne. To mu mun daɗe a cikin tafiyar Kwankwasiya, kuma mun daɗe muna ba ta gudunmawa, kuma alhamdulillahi muna ganin alfanun abin da muke yi.
Menene ya ja ra'ayinku da kuka dawo aƙidar ta Kwankwasiya?
Ai dama ba wani waje muka tafi ba, a cikin tafiyar muke alhamdulillahi. Ba wani waje muka je ba, sai dai ka ce a wannan gaba ko kuma a 'yan wannan lokutan mun fi fito da ra'ayinmu, mun kuma fi fito da irin gudunmawarmu da kuma nuna concern ɗinmu akan tafiya. Amma ba wai Mu wai mun shiga ba ne ko kuma wani ya mana wanka ko kuma wani ne ya janyo mu ya ce ku zo mu tafi a ƙarƙashi na mu, dama a cikin tafiyar muke.
To kun kasance kenan dama ba ku da iyayen gida kenan.
A'a, ai dama ita tafiyar siyasa ai ba a yin ta sai da iyayen gida.
Na'am.
Muna da iyayen gida a tafiyar Kwankwasiyya, ko in ce muna da uban gida. Yawwa, muna da uban gida wanda kusan mu tafiyar Kwankwasiyya muna yi ne da wasiyarsa. Da abin da ya ce mu yi za mu yi, duba da mun yi imanin cewa ba zai ɗora mu akan hanyar da ba daidai ba. Kuma mutum ne wanda duniya ma ta yi mishi shaida, ta yarda cewa mutum ne mai gaskiya da amana da kuma jajircewa akan ita kanta tafiyar Kwankwasiyya. Wannan ba kowa ba ne ba face shugaban jam'iyyar Kwankwasiyyar ta jihar Kano, Umar Haruna Doguwa.
To mai saurare zai so ya ji wace irin gudunmawa kuka ba wa wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya.
To wannan gudunmawa mun bayar ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma mun yi amfani da lokacinmu, aljihunmu, komai ma namu, energy, duk wani resources da kake tunani da muke da shi mun yi amfani da shi don mu ga cewa mun ba da gudunmawa, kama daga lokacin da aka ce yau an fara da'awar Kwankwasiyya ko kuma an fara da'awar ya za a ga an zo an kafa gwamnati a cikin jihar Kano, kama tun daga 'yan majalisu na tarayya da 'yan majalisun jiha, sanatoci, har zuwa shi kanshi His Excellency Abba Kabir Yusuf. Mun ba da gudunmawa ta hanyar bidiyoyi, ta hanyar creating ɗin awareness, mun yi door to door, mun har ma irin give away mun yi. Zuwa yanzu ma akwai foundations da muke da su irin na feeding da ake yi ma azumin nan bayan ma an ci zaɓen. Ba wai an daina yi ba ne ba, ana ma kan ba da gudunmawa kuma za a ci gaba da bayarwa insha Allah.
To kamar za ka iya ɗan gaya mana ɗan irin abubuwan da kuka shirya bayan kun hau gwamnati, abubuwan da za ku
To za mu bayar da gudunmawa ta shawarwari duk lokacin da muke ganin cewa akwai wani abu da in muka ba da shawara aka aiwatar da shi a gwamnatance al'umma za su amfana, za mu bayar da shi. Haka idan muka ga wani abu da muke ganin cewa zai cutar da al'umma ko kuma ba zai amfana da al'umma ba, shi ma za mu bayar da wannan shawara. Abubuwa da dama suna nan, in Allah ya yarda za mu ba da su a matsayin gudunmawa, ko da ma kuwa an ce an neme mu ne mu zo mu ba da gudunmawa da wani abu daban ba shawara ba, in dai har za mu iya za mu bayar a cikin wannan tafiya.
Saboda an ce dama tafiyar Kwankwasiyya duk matasa ce, kuma wannan matasan su ne suke isar da saƙo nan da nan da jama'a da suke sanin halin da ake ciki.
Eh, to tafiyar Kwankwasiyya ba wai ta matasa ba ce ba kaɗai, tafiyar Kwankwasiyya ta kowa da kowa ce. Yaro, matashi, tsoho, namiji, mace, kowa da kowa. Tafiyar Kwankwasiyya ta kowa ce, sai dai wanda ya ƙi ko kuma wanda idonsa ya rufe. Tafiya ce ta bilhaƙi da gaskiya. To kawo ko ita gaskiya ɗaya ce, kuma gaskiya dai ko ka bi ta ko ka karkace ne. To duk wanda baya kan tafiyar Kwankwasiyya, kowace tafiya yake, in dai a siyasa ce, to ni na ce ba akan gaskiya yake ba, akan daidai yake ba, kuma yana da kyau ya tsaya ya karatun ta natsu tun kan lokaci ta ya ƙure mishi a siyasa. A siyasance in dai kana so ka dace, ka tsira, kai kyakkyawan ƙarshe, to ka dawo tafiyar Kwankwasiyya in ba a ciki kake ba. In kuma a ciki kake, to ka zauna ka riƙe gaskiya da amana. Ai tafiyar nan da kai, kar ka sa kwaɗayi, kar ka sa tunanin me za ka samu, a aka yi tunanin me zai amfanar da al'umma baki ɗaya. Saboda idan al'umma ta amfanu, kai ma ka amfanu, kuma kana da lada har a wajen Allah.